Thunder Blowers Online TV.
To shugaban jam'iyyar APC a yau ya zargi cewa kun karya ba ku iya cin zaɓe a Bakura. Shi yasa kuke yunkurin haddasa tanzoma don a hargitsa zaɓen, ku yi maguɗin zaɓe. Ya zargi cewa wani daga cikin tahiyar kuma ya ɗauko 'yan ta'adda sama ga ƙwara 1000 masu makamai ya kawo su a cikin Zamfara. Me a gaskiya wannan zargin? Shin gaskiya ne kun karya ba ku iya cin zaɓen Bakura?
To ai wanga labari ne. Ai wato ka san ita wata tsohon jam'iyyar da ka gani ba ta da aiki sai farfagandar ƙarya. Da za a jera su ga baki ɗaya ga layi, a ɗauko mu shugabannin mutum mai girma gwamnati a jera, billahi lazi la ilaha illallah, ko mahaukaci diba ya san wanda ya ta'adda, ya san wanda yan ta'adda, ya san wanda ba yan ta'adda ba. Don ga huska ma in ka kalla ka san ɗan ta'adda.
To.
A cikin su su kansu akwai wanda har yanzu suna da cases, wa'anda case ɗin bai gogowa. Ban ma san dalilin da yasa jami'an tsaro suka ƙyale su ba. Wa'anda sun an kama sun raba bindigogi, an kama sun ɗaiɗaita al'umma, akwai evidences da yawa, amma suna nan suna yawon ƙyale su.
To amma ka san sun yi zargin cewa cin zarafi ne kuke yi.
Wannan labari ba mu ma kama ba, kahin mu suna cikin mulkin su an kama wasu daga cikin su.
Kuna kama musu 'yan jam'iyya kuna
Duniya da ta sani. Kuma cases ɗin suna nan aje.
Yanzu nan ga jawabin shi ya ce duk kuna kama 'yan jam'iyyar su kuna ɗaure.
Labari ne ka bayarwa. Wannan labari ne ke ba maganar zaɓen Bakura. Da mu da su, duk wanda ka ƙoƙarin tada hidan ana domin ya kawo tashin hankali don a ci zarafin al'umma, Allah ka tura mai asiri.
Kayi wannan ikirarin.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, su adda wannan hali, su adda wannan ɗabi'a, mu ba 'yan ta'adda ba ne, jam'iyyar PDP ba 'yan ta'adda ba ne. Kuma kowa ga taron da muka yi shekaran jiya wanda ni ne jagorance shi, mai girma gwamna bai je wurin nan ba. Mun tara mutane bila adadin, an yi to an yi buki, an yi komi, an dawo, ko faci wani bai yi ba. Ko kaji wanda ya ci an ci zarafi ne? Babu. Amma wannan farfagandar da yake yi ta banza ce yake yi. Ya bari a hito wajen daga, a je a aza akwati. Ni na san mutanen jihar Zamfara da mutanen Bakura ake magana yanzu. Wallahi babu mai fata, ba wanda zai fata wacce wata da ta wuce ta dawo, don sun san abin da aka samu su. A aji akwatin kawai aka wuce abin mutane, billahi allazi la ilaha illa huwa, in Allah so yarda ina tabbatar maka muke nasara, ko mutane ba za su yi fatar dawa da wancan mulki don sun waye gari ba su cin kasuwan ne, ba su kwana gidajensu, kowa ya san halin da ake ciki har kai da kawan hirar. Amma yau ko makiyin Allah ya san an samu kashi 80% na tsaro, don ciwo shi ka shiga gaba ɗaya, lahiya a hankali a hankali take shiga. Mai girma gwamna kullun ya za a yi a kawo zaman lahiya cikin jihar Zamfara ke, ya za a yi an shi yasa ce ko su su shigo in gaskiya ne. Ai ba ya ce su shigo don to magana party aka ina magana jihar ka da jama'a ka, in gaskiya ne su taho su ba da gudunmuwar da za su bayarwa a ce jihar Zamfara gaba.
In lokacin siyasa
In lokacin siyasa sai ka ware gare ka siyasar ka, amma wannan magana suke da banza ne.
To wai na gaskiyar cewa wai dan takarar ku na PDP bai iya majin nasu, saboda in kai magana Bakura kai magana ɗan Kande is final.
To wani magana wani Labari ne suka kawo.
Su ga nasu ra'ayi.
Wa zai ɗauki wannan dattijo ya aje matashi? Matasa su da tahiya. Sannan shi ya buga ya sauke kayan kasuwa ya kasa ya sai an ga inda ya tsaya. Wanga matashi ne kaje zuwa nan saman kai ne sai ya sauke su.
Ba ga hajar tashi ba.
Bai an ga hajar shi ba balle a judgment din shi. Amma muna da yaƙinin cewa matasa su ne ƙashin bayan wanka tahiya. Kuma a duniya kamar yanzu matasa suke shugabanci, su na san ciwon da ke damun yan uwansu matasa da mata da maza ba da dattawa. Kuma ya tabbatar maka bi izinin Allah ta'ala wannan yaron zai kawo canjin da ba ta a cikin yankin Bakura ba.
Thunder Blowers Online TV.
Top Age on the
Thunder.